Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa' wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusaba bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya shiryar da mu. Ba don ya shiryar da mu ba da ba za mu zama shiryayyu ba. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu zaman lafiya, kuma ya ba mu dama har muka kawo wannan rana. Muna nan ala ƙaidil hayati, yayewa ta 21. To abinda zan gabatar mana ne shine takaitacce ne, shine kula da manufar aure. Kamar yadda Hujjatul Islam Ghazali yake magana cewa mutum zai aure ya zama yana da niyya. Daman ita niyyar shine kame kai ga wurin aikata alfasha. Mutum ya aure da wannan niyyar, Ubangiji shi kuma ya wajabta wa kansa sai ya taimake shi. Hanya ce ta samun arziki. Lamuni Ubangiji ya wanda duk ya aure saboda shi to zai masa buɗi. Idan zai buɗa masa kar wani ija, to sai ya faɗa yake cewa in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. To wataƙila wani zai ya sai ce wallahu wasi'un. Ƙofar Allah wato ta fi ta cali yawa. Sannan alimun, masani ne ta inda baka taɓa tsammani ba ko kai ko ka zata sai ya arzuta ka. To sannan wata manufar da za a ɗora a kai shine tabbatarwa da Allah hikimarsa ta halittar mace da namiji. An halicci mace namiji ne libaqa'in nau'i, domin iri i tabbata, wato a haihu, a haihu, a haihu. Shi sa Bahaushe yake cewa haihuwa sammun mutuwa. To duk wanda ya aure zai yi don ya tabbatar da Allah wannan manufar, su yi aure don ya haihu. Shi yasa aka hana ma'aurata su yi saduwa ta hanyar da aure ba zai samu ba. Salace ne sa'ukum harsul lakum. Na biyu shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu tanakahu tanasalu wa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku aure ku hayayyafa, zan alfahari da yawanku gurin al'ummai in kiyama ta tashi. Wurare da dama yana ta faɗa cewa yana so ya zama a kasarin nabi'i na taba. To za ka yi da wannan manufar. Amma abin da ake faɗa na zamani cewa wai za a haifi yuyuyu, wannan ba daidai ba ne. Musulunci ya zo da tsarinsa na yadda za a nemi aure, da yadda za a zauna a aure, da yadda za a ciyar, da yadda za a yi tarbiyya. Idan mutum bai bi wannan hanyar ba to ba zai nasara ba. Kuma in ya ɗauki ɗa ba wai ƙwaya ɗaya ba ko rabi ne, in dai bai bi wacce hanyar ba ba zai nasara ba. Annabi alaihi salamu Allah ya aiko shi ne don a koyi da shi, don a yi masa biyayya. Kuma yana ta gaya mana ku riƙo da sunnata. Da yawa wannan zamanin mutane suna ganin wai a zaman aure in aka bi ta tsarin Annabi alaihi salam wai matan yanzu wai kangarewa za su. Wanda sai kai mutum ga ridda. A ce abin da Annabi alaihi salam zo da shi akwai zamanin da kake ganin zaka ci gyara. To ya kamata mu lura da wannan. Babu yuyuyu al'umma Annabi alaihi salam. Ka koya masa kalmar shahada, ka koya masa tsarki, ka koya masa alwala, ka koya masa sallah, ka koya masa karatun Alƙur'ani, ta ina zai zama yuyuyu? Ka ci da shi da halak.
To ka yi wa Annabi alaihi salamu abin da yake so, al'umma ta yawaita. Sannan na so in ƙara nuna mana duk ƙasar da take gaman gambiza, musulmi su sake su daina haihuwa, to sun cuci kansu. Domin akwai abin da Allah yake faɗa, kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma. To da aka tarko aka tsara mana, musulmi mun zama ba mu san kanmu ba, muna tafiya mu da kanmu za mu binne kanmu. In an tafi akan wannan, ba na yanzu ne za su yi da na sani ba, jikoki ne, ko ba yadda za a yi su gyara. To tun wuri kafin lokacin ya ƙure, gara mu da manufa, mu haifi 'ya'yayenmu ko mu musu tarbiyya, to za su yi amfani. In aka koma ma aka ce ma ko ba ka yi tarbiyyar ba, misali, wanda ba haka ake so ba, idan yaƙi ita so nagartattu kawai ake nema, ai a da ake nema mutane. Ku duba yaƙin da aka yi na Najeriya na basasa, kun ga yadda ake yi. Wanda duk suka san lokacin, idan aka tashi titin nan na kona Murtala Muhammad Sabon Gari, kamar iya za ga an biyo mutum a guji miji ƙarfi da ina gudu a tare, da ya ce kaman soja ne, sai a dinga haura katangu a fishi gudu, don da aka kama sa shi za a yi. Martaba Sarkin Kano, Allah ji kansa, sai ce ai ba haka za a yi ba, addu'a za a yi. Malam, da aka yi addu'a, an ka je barikin soja ka ga ɗan adam kamar ƙasa, kowa yana kai kansa a ɗauke shi. Zubewa ake kai waɗansu ake, amma ba wanda ya gane irin asarar da aka yi saboda muna da yawa. To kaga yaƙi ba ruwansa da zancen sai wani, kawai a faradi mutane kawai ake nema naka. To wannan ake so. Haka irin wannan ƙuri'ar da ake jefa yanzu, ita ma haka. Tunda yanzu zamani ne izo, in masu wannan magana gyaran a ƙa'idar shari'a, a sharari ba a ƙirga ƙuri'arsa. Yanda za a zo a tare a ce ko ya ɗaga hannu akan wata manufa, duk wanda yake share ne ko ya ɗaga hannu ba za a sa shi a ciki ba. Amma wannan yanayin zamani ya zo haka ake tafiya, in kuka sake sai a sharare su zaɓo muku wani gurbin da zai cuce ku. Amma kuna da yawa za ku yi. Da yawa an yi zaɓe a Najeriya, Turan Ingila sukan ciji yatsa su kwafa su ce mutanen kawai ba su karɓi ƙayyade iyali ba, a fili suke faɗa. Amma nan mutanenmu da asibiti da sauransu kullum lakca suke wa mata, ana kangarar da maza, duk sun karaya a zuci. Saboda haka mata sun shiga bala'i saboda maza sun zama sun sare a zuciyarsu, ba za su iya ɗaukan nauyi ba, sun bar wa mata wato nauye-nauye, suna cikin musifa. To manufa ce ake ta cusa mutane, an cire mana isariya a cikin zukata. To wannan shine abu na biyu na manufa. Abu na uku shine kai aure don ka haihu. Idan ɗan ya rasu yana ƙarami, to zai zama zuhuran wa faraɗan liwalidai, ajiyar lada kuma matari ga mahaifansa. Kuma Allah sai kai shi kafalatu na Ibrahim alayhi salam, in ka je kiyama za ka tadda kayanka. Sai kuma ya mutu kana da rai ko ya balaga, to fa za ka samu lada mai yawa, zai zame maka sururan mafarhatan yawmal kiyama. Manufa ta huɗu shine kana so ka dasa rayuwarka yadda ko ka mutu baka mutu ba. Shine ka samar da ɗan da bayan ka mutu zai ci gaba da yi maka addu'a. Shine istimrariyatul wujud. So da ka wayannan manufofi guda biyar su nake jan hankalinmu akan mu ɗori a kansu dangane da zaman aure, ko nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala sai taimake mu. Abu na biyu shine ilimi ba shi da amfani sai an yi aiki da shi. Saboda haka duk abin da aka koya to sai a yi ƙoƙari a yi aiki da shi. In an yi aiki da shi da ikhlasi, Ubangiji zai ba da lada kuma zai haskaka ilimin ya ƙara haɓaka. Abu na huɗu ko na uku shine jan hankali akan ku zama jakadu na gari na ita wannan makaranta. Da inda kuka je da duk mu'amalar da kuka yi a gane cewa hasken da aka ɗosana a wannan makarantar shine yake ƙara haskaka gurare. Sannan kuma ku zama wazirai wanda za ku dinga gayyato masoyanku Na saboda Allah su ma zo shiga irin wannan makaranta domin alherin da kuka samu su ma su samu. Abinda nake faɗa da'ima a irin wannan, na ce mai koyi da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, khairul waziri wa khairul sadiqi wa khairul khalifati radiyallahu anhu. Mafi yawan al-asharatul mubashshiruna bil jannati da shi ya gayyato wa annabi su alaihi salam. Haka ake mutumin kirki, abokansa na kirki, da abin da ya gani alheri ne sai ya ja hankalin su su shiga. To in sun shiga yana da kamasho, su ma suka ɗosana za su ja waɗansu, saboda haka haske ba zai mutu ba kenan da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan makaranta, ya sa albarka akan abin da aka koya, ya sa albarka ga masu saukar yau, albarka wanda za su shigo nan gaba. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya tabbatar mana da sadakatun jariya. Ƙasar mu kuma Allah ya bata lafiya, abubuwan da suke damun mu Allah ya yi mana. Allah ya shiri al'umma annabi alaihi duk inda muke a doron ƙasa. Allah ya ɗora mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.